To, assalamu alaikum warahmatullah. Jama'a, sunana Sunna TV MG Danja. Za ku iya kirana da Magajin Mai Naga Danja. Ni ne Sunna TV MG Danja. Wato jama'a, mun gode, mun gode, mun gode. Ga Malam Sha'ibu nan. Godiya yake, godiya yake, godiya yake, godiya yake. Wato gaskiya bidiyon da muka tura rannan, wato bidiyon ya trending. Akwai wata baiwa Allah mai suna Hajiya Binta, malamar asibiti ce a garin Danja. Hajiya Binta yar Malam Ɗahiru na Gwaggo Danja. Ita ce ta ga wannan bidiyo yana trending. Sai ta ɗauki bidiyon Malam Sha'ibu, ga yanan kuna kallo. Sai ta tura a group ɗinsu. Sai wata mata da ke onda cikin group ɗin, kuma abokiyar aikin su ce, matar nan tana aure ne a garin Abuja. Matar nan soja ce. Wallahi tallahi, matar nan da ta ga wannan bidiyo, ita wannan soja, dan matar soja ita ma soja ce. Wannan gaskiya ne. Allah ya ƙara ma amin ƙarfin gwiwa. To wannan mata da ke aure Abuja, ita Hajiya Fadila kenan, sun ta Hajiya Fadila. Ashe matan nan yar asalin Danja ce. Gaskiya baki manta da Danja ba, Allah ta'ala ya saka miki da alkhairi. To ina baku labari a gurguje, a taƙaice dan baku duk labarin dogo ne, gaskiya yana da tsawo. Yan Danja sun yi alkhairi, sun tura min kuɗi a banki na Access, wannan na samu da Sirri Magaji. To mutane sun ba da gudunmawa gaskiya, sun ɗauki kuɗin su sun tura. Bayan sun tura ma, akalla na samu kuɗi za su kai akalla dai 28,000 ne, kar in yi ƙarya, na so in manta, zuwa 30 da haka. To ƙarshe waccan mata Hajiya Binta, yar gidan Malam Ɗahir na Gwaggo Ɗanja, bayan ta tura wannan bidiyo, wacce mata da ke Abuja sai ta ga wannan bidiyo, sai ta kira wayar Hajiya Binta, ta ce wannan mutumi a bibiye shi a kawo shi asibiti, ita za ta tsaya mashi in Allah ya da ƙarfin Allah. Allah saka mu wannan soja da alkhairi. Sai Hajiya Binta sai ta nemi wayata ta kira ni. Wallahi Hajiya Binta ban san ta ba, ban taɓa ganin ta ba, in na ganta ban shaida ta ba gaskiya. Sai a yau ranar 31 ga wata Julai ɗin nan da muka yi wannan waya ita, na ɗauko wannan ba Allah na kawo shi asibiti. To bayan na kawo shi asibiti, dan ga muku jama'a, waccan mata da ke Abuja nan take abin da ta tura a akawun ɗinmu, wallahi ₦50,000. To bayan ta turo wannan kuɗi ₦50,000, sai Hajiya Binta ta nuna min wannan kuɗi, na gani, gashi nan kuna kallo, ga yana ana gurgura shi akan keke ta asibiti. To wallahi Hajiya Binta da malaman asibiti irin su in charge Malam Ahmad in charge, sai su irin su Malam Aminu pharmacy, sai su wannan group na wannan mata Hajiya Binta yar gidan Malam Ɗahiru na Gwaggo, su ma suka yi wata hoɓɓasa. Kai asibitin Ɗanja, malaman asibitin Ɗanja, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah kare ya gashe ku, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya ƙara mana irin ku sau dubu. Waccan mata kuwa Hajiya Fadila da ke Abuja, wacce take auren soja, kai wannan mata Allah ya saka miki da alkhairi, Allah ya saka miki da alkhairi. Gaskiya mun gode, mun gode. A ƙarƙashin haka ne yau muka koma, mun je an duba shi, ga yanan kuna kallo, an ba mu magunguna ga sunan kala kala daban-daban. A yanzu haka dai in yanke muku wannan labari a gurguje. Wallahi wannan mata Hajiya Binta yar gidan Malam Ɗahiru na Goggo ta yi ƙoƙari. Yanzu yan ɗan jihar suka bani wannan kuɗaɗe, su kuma sai na ba Isra kuɗi ₦38,000, ya sayo mini buhun masara, ga yanan kuna kallo kamar haka, buhun masara ga yanan kuna kallo. Bayan ya sayo min wannan buhun masara, ko sai ko na waye? Wallahi na Malam Shu'aibu ne, na Malam Shu'aibu ne, wannan mara lafiya da kuke kallo. Yanzu yau gashi mun danka mashi wannan buhun masara wanda mutane suka ba da gudunmuwa da wancan kuɗi da wancan mata ta turo mana soja, a ciki aka ɗiba aka yi mashi magani. Hajiya Binta ta tura min ₦20,000, kuma ta ban ₦5,000 a hannu. Kun ga ta ban 25,000 kenan. Saura kuɗin mu ₦25,000. Yau mun je an ƙara kashe kuɗi. Yanzu dai ina ganin mun balo kuɗi aƙalla ₦8,000 ne ko 9,000 ne suna under pending, saboda bayan sati 2 za mu koma za mu ga likita don ci gaba da duba Malam Sha'ibu. Kai jama'a, ku ci gaba da taimako fa, wallahi ka ci gaba da taimako. Idan ka samu kuɗi, wallahi ɗayan biyu ne: ko kuɗin su ƙare su barka, ko kuma kai ka ƙare ka zo kuɗin. Ni na faɗa haka yake, wallahi ba ƙarya bane. Allah ya.